Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda muka yi muku alkawari za mu koya muku yadda ake business ɗin data, sannan kuma muka yi muku alkawari za mu haɗa muku application da website wanda za ku dinga amfani da shi wajen sarar data a kan farashi mai sauƙi, kuma domin ku samu wato ainihin riba a cikin wannan site ɗin mai albarka da muka haɗa shi, wanda za mu ba mutane dama domin su dinga zuwa su ma suna sarar data a kan farashi mai sauƙi suna siyarwa ga mutane. Kamar da na yi bayani na ce zan koya yadda ake business ɗin data, sannan kuma duk wanda ya rajista da wannan site ɗin namu ko kuma ya je ya ɗauko application ɗinmu a Play Store mai suna Sharifawa Data ya rajista, za mu masa flyer da ake ma'ana sai da data. Za ka turo min da kake so price ɗinka ya kasance, za mu tsara maka flyer. To kada in cika ku da surutu, bara mu je kai tsaye cikin bidiyon domin mu nuna muku wato ainihin yadda abubuwan suke. To kamar yadda kuke gani yanzu ga link, muna da link, za mu danna akan link. Muna da link, muna da wato ainihin application a Play Store na shi wannan site ɗin namu na Sharifawa Data. Shi dai wannan site ɗin, kamar da muku bayani, site ne wanda ake amfani da shi wajen siyan data, ko kuma in ce wajen sarar data, wanda za ka yi amfani da shi. Kamar da kuka sani, yawanci ana sai da 1 gig akan ₦300 idan mutane za su tura maka, in za ka tura mutane. To amma a cikin wannan site ɗin muna sai da 1 gig na MTN SME akan 220. Sannan kuma kamar da kuka sani, a data ta Airtel ana sai da ita akan 350, wani gurin ma har 350, wani gurin kuma 300. To a nan site ɗin za ka same ta ne akan ₦240, wani zubin ma har da 230. To saboda haka muka ga ya kamata mu ma mu yi wannan site ɗin domin mu ba wa mutane dama wajen koyon business ɗin data online. Wannan shine amfanin smartphone a wayar mu, ba mutum kawai ya riƙe waya ba, ba ta kawo masa wani incomes, kawai shi dai na kiran waya ne ko ya ɗauki hoto da sauransu. To ya kamata yanzu a waye, abubuwa duk yanzu sun zama online, kuma a online ɗin mutum zai samu sana'a da zai dinga samun na kati da kuma na ɗan riba da zai dinga samu yana kashe buƙatun gabansa. So kar dai in cika ku da surutu, kamar da kuke gani wannan shine website ɗin da muka ƙirƙira, da kuma akwai kuma application wanda muka ƙirƙira wanda za ka yi amfani da shi wajen siye da siyarwar data wanda za ka dinga saka mutane. Kamar yadda na gaya muku, duk wanda ya rajista da website ɗinmu za mu yi masa flyer ta sayar da data kyauta. Misali, ina ce flyer ina nufin kamar irin yanar sticker da ake yi ake sawa a status, kamar a ce wane wane a data services, ga farashin MTN, ga Airtel. So za mu maka wannan, ka rajista da site ɗinmu za mu maka wannan flyer kyauta. Kamar da na gaya muku, shi wannan site ɗin akwai shi, wannan application ɗin akwai shi a Play Store, sannan kuma muna da website. To yanzu kai tsaye za mu je mu nuna muku yadda za ku ɗauko shi a Play Store, sannan kuma za ku iya amfani da link wajen rijista. So kamar da kuke gani daga ƙasan nan, wannan gashi alamar abin Play Store ne. To kana dannawa direct zai kai ka zuwa a Play Store. Kamar da kuke gani, gashi nan Sharifawa Data shine site ɗinmu a Play Store. Za mu yi clicking akan open, wanda yanzu za mu je kai tsaye mu koya muku yadda ake rijista. Sannan kuma zan ajiye muku link a cikin wato ainihin description na wannan bidiyo, link inda za ka register direct a link na website kenan. Sannan kuma zan ajiye muku link na wanda za ka ɗauko wannan application ɗin a Play Store, ko kuma ka je ka yi searching a Play Store Sharifawa Data. To yanzu za mu je kai tsaye mu koya muku yadda ake register da wannan application ɗin, sannan kuma sai mu koya muku yadda ake amfani da wannan application ɗin da kuma hanyoyin da za ka bi wajen cin riba da kuma shawarwarin da za mu baku akan yin amfani da wannan application ɗin. Ina ƙara jan hankalin mutane, kada mutum ya ce ai shi ya raina riba kaɗan, shi ba zai iya ba, waye wahala ce. A'a, yanzu abubuwan business da duk sun koma online, kuma a nan ake samun alheri insha Allah. So kamar da kuke gani yanzu gashi mun shigo a welcome back, wanda nan gurin gashi wannan shine Sharifawa Data. So yanzu zan koyar da ake wannan registration da wannan website ɗin, ko kuma in ce wannan application ɗin. In ya kawo ka nan kai tsaye, daga ƙasa ga wani guri nan an sa create account, sai kai clicking akan wannan create account ɗin. In kai clicking zai kawo ka nan, zai ce maka register, enter your credential below to create a free account. Register da wannan site ɗin free ne, ba wani karɓar kuɗi bane ba, ba abin karɓar kuɗi bane ba. In ka zo nan gurin zaka sa first name ɗinka. Misali yanzu gashi ya kawo mu nan, sai mu sa misali a first name, sai last name, misali kamar haka.
Sai kuma wato ainihin aka saka phone number. Misali, sai mu sa number kamar haka, kamar yadda kuke gani. A bayan ka gama sa number, daga ƙasa kuma sai ka sa wato ainihin email ɗinka. A misali, sai ka yi clicking kamar haka, sai ka saka email. To wannan shine yadda za ka yi. Bayan ka sa first name, ka sa last name, ka sa phone number, ka sa email ɗinka, sai ka yi clicking akan me? Sai ka clicking akan continue. A matsayinka na sabo wanda kake register, wannan tsarin zaka bi. Sai ka clicking akan continue. Idan ka yi clicking akan continue, zai kawo ka nan, zai tambaye ka ya ce ma ka sa state ɗinka, ka sa password ɗinka, kai confirm password, sannan kuma ka sa pin na transaction. So yanzu kamar da kuke gani, in ya kawo mu nan, za mu saka state. In muka clicking akan a misali a muka clicking akan wajen button ɗin na state, zai kawo mu nan gurin. To sai mu je mu nemo wato ainihin Kano. Idan a Jigawa kake ko a wanne state kake, za ka saka wato state ɗinka. To mu yanzu za mu sa Kano misali. Sai kuma aka ce maka password wanda zai baka dama ka dinga shiga cikin application ɗin. Misali, ba za mu sa wanda zai mana sauƙin a tunowa, ba za mu dinga mantawa ba. So idan ka sa password kamar haka, sai ka zo ka saka pin kuma na transaction. Wannan pin ɗin shi a misali idan ka zo za ka sai data ko shi ne za ka dinga amfani da shi, a ƙarshe za su dinga tambayar ka transaction pin. To shi ne wanda za mu saka yanzu kamar yadda kuke gani. Shi ne transaction pin wanda za ka dinga amfani da shi a in za ka sa mutum data ko za ka sa mutum kati ko za ka sa mutum duk wani abu da za ka sami, a ƙarshe shi ne za a dinga tambayar ka. To yanzu kamar yadda kuke gani, mun saka transaction pin. Sai kuma referral link, wanda shi ba dole ba ne ba, amma idan ka gama rajista zan nuna muku inda ake ɗauko shi a saka. Mutum zai iya sakawa kuma mutum zai iya barin sa haka. To in ka gama saita wannan abubuwan, sai ka clicking akan register. To kaga yanzu suna gaya mana password should be at least 8 character, ma'ana to sai mun samar da shi ya zama guda a takwas kenan kamar da kuke gani. To sai mu ƙara ya zama guda a takwas. So yanzu mun ƙara ya zama guda takwas, sai mu clicking akan register. Zai processing, za mu ɗan jira shi. Register ta yi, a zai nuna mana. In ya so kuma sai mu ci gaba da yi muku bayanai akan abubuwan da ya shafi shi cikin wannan website ɗin da kuma duk abin da ya kamata ku sani da kuma yadda za ku yi amfani da shi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To kun ga yanzu ya ce mana alert, registration successful. Ya ce mana registration ɗinmu ya yi successful. To yanzu mun gama register. Sai ya kawo mu nan gurin inda zai ce mana gashi nan, email verification, a verification code has been sent to your email, please provide the code below to verify your account. So yanzu an tura mana wato ainihin a verification code through a email ɗin da muka saka. Yanzu za mu je mu ɗauko shi wannan verification code ɗin kamar yadda kuke gani a email ɗinmu kenan. Yanzu sai mu zo email. In muka je email, sai mu gashi nan, sai mu refreshing. Za ku ga cewa an turo mana wato ainihin verification. To kun gani, Sharifawa Data, "Hi Hassan, welcome to Sharifawa Data." Sai mu clicking. In muka clicking zai buɗe mana. To ga code nan, a use the verification code. Gashi nan, kun ga wannan shine code ɗin 4908. Use the verification code to recover your account. Kaga shine, sai ka riƙe ko kuma kai copy. 4908 shine verification code. Sai mu koma sai mu saka a nan 4908. To wannan shine verification code ɗin. Sai mu danna akan verify muka saka shi wannan code ɗin da muka ɗauko a email kamar yadda kuke gani, gashi yanzu. To kun ga yanzu gashi ya buɗe mana email verification successful. To gashi ya kawo mu a cikin site ɗin Sharifawa Data. Kamar yadda na muku bayani, wannan site ne wanda mutum zai dinga sarar data akan farashi mai sauƙi. To bara mu fara bayani akan abin da ya shafi cikin application ɗin ko kuma abin da ya ƙunshi cikin shi wannan site na Sharifawa Data. So kamar da kuke gani yanzu, in muka shigo nan gurin shine wato ainihin inda zaka dinga ganin balance ɗinka. Saboda sirri shi sa muka muku shi yadda ga alamar ɗan ido nan, yadda zaka iya rufe balance ɗinka ba wanda zai gani. In kana so ka ga balance ɗinka, sai kai clicking a nan, zaka ga balance ɗinka. Kun ga yanzu babu komai a cikin balance ɗin, shi sa 00, saboda sabon account ne yanzu muka buɗe shi. In kana so ka rufe nan, kawai zaka danna sai ka rufe balance ɗinka. To shi sa muka muku saboda sirri. So bayan ka gama register ya kawo ka wannan shine ake kira da suna interface. Daga shi nan gashi nan daga sama kuma Sharifawa Data. To yanzu abu na gaba, idan kana so ka saka kuɗi a cikin shi wannan website ɗin, abin da za ka yi, Sai ka sauko ƙasa ka janyo. Yanzu wayannan shine duk button ɗin da muke da su, ma'ana services ɗin da muke providing. Akwai airtime, ma'ana ka sa wa mutum a katin MTN ne, Etisalat ne, Glo ne, Airtel ne da sauransu. Shine wannan button ɗin wanda za mu biyo su ɗaya bayan ɗaya duk mu shiga ku ga yadda abubuwan suke. Sai kuma data, nan shine ɓangaren data da za ka shiga ka sa mutum data Airtel ne, MTN ne, Glo ne, Etisalat ne da sauransu. Sai kuma nan cable TV, wanda ɓangaren abin da ya shafi DSTV ne, Go TV ne da sauransu, inda za ka saka kai recharging kenan. Sai kuma nan gurin ɓangaren electricity, inda za ka saka wato ainihin in kuna da mita, kuna amfani da mita, inda za ka saka bill na KEDCO ne, JEDCO ne, duk dai da sauransu. Sai kuma exam pin, wannan inda za ka sayi pin ɗin WAEC ne, NECO ne, NABTEB ne da sauransu. Sai kuma nan shine inda za ka ga transactions ɗinka. Sai kuma nan a fund, add fund. Sai kuma nan profile na ga profile ɗinka da sauransu. Sai contact us, sai agent da sauransu. Duk za mu shiga ɗaya bayan ɗaya kowanne mu nuna muku yadda yake aiki da kuma bayani akan kowanne. Yanzu idan za ka shiga ka saka kuɗi a cikin wannan site ɗin domin ka fara hada hadar ko kuma harkar sai da data, abin da za ka fara yi shine akwai hanya guda biyu. Hanya ta farko, za ka yi clicking akan wannan menu ɗin ne kamar da kuke gani haka, menu. In kai clicking akan menu zai sai ka zo daga nan gurin sama, ga wani guri nan an sa fund wallet, sai ka yi clicking kamar da kuke gani. Sai ka yi clicking akan wannan fund wallet ɗin. In kai clicking zai kawo ka nan gurin fund wallet. Akwai bankuna da muka bayar isassu inda za ka dinga sa kuɗi. Kana sa kuɗi a wannan bankin, kana refresh ɗin application ɗinka kuma ka fita ka dawo, kuɗinka zai hau. Yanda za mu gwada muku yanzu ku ga yadda abin yake. Idan kana so ka sa kuɗi a cikin wannan wallet ɗin naka na Sharifawa Data domin ka fara siye da sayarwar data, to za ka iya sa kuɗinka a Fidelity, ga account number nan, ko kuma ka saka a Moniepoint, ga account number nan shi ma, ko kuma ka sa a Wema Bank, ga account number nan shi ma, ko kuma ka saka a Sterling Bank, ga account number nan shi ma. Za ka iya amfani da waɗannan bankuna. Amma ina ba da shawara, in kana so transaction ɗinka ya dinga sauka akan wallet ɗinka sharp sharp da ka tura, to ka dinga amfani da waɗannan bankunan. Misali kamar Moniepoint, ga account number, sannan kana turawa sharp sharp zai dinga diran ma a cikin wallet ɗinka. Ko kuma ka yi amfani da Wema Bank, shi ma kana sawa sharp sharp zai dinga saukar maka a cikin account ɗinka. In wani account ɗin ya ƙi, za ka iya amfani da wani. Sai kuma wato ainihin manual transfer, wacce za ka iya turo mana kai tsaye zuwa wato ainihin account ɗinmu na OPay, wanda in ka turo mana sai kai mana magana ta WhatsApp, sai mu maka funding a wallet ɗinka idan wa'ancan bai ba. To ga account number nan, za ka iya amfani da ita. Idan manual transfer za ka yi, sai ka yi mana magana ta WhatsApp, wanda za mu nuna muku inda za ku same mu a WhatsApp. In kai funding a nan gurin, sai ka nuna mana receipt, ka tura mana receipt ta WhatsApp, ka ce ka yi funding, kana so a maka funding a wallet ɗinka. Wanda gaba ɗaya wa'annan method ne na transfer. Amma ma insha Allahu Moniepoint, Wema Bank, in ka ɗauki account ɗinsu kana turawa sharp sharp zai dinga dirga a cikin wato ainihin wallet balance ɗinka, wanda automatic ne, direct kana saka kuɗi a cikin Wema Bank ko kuma Moniepoint, kuɗin kawai zai reflecting ne akan balance ɗinka na wallet direct ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan shine akan abin da ya shafi funding. Sai kuma mu koma baya. Wannan shine hanyar da za ka yi. Za mu koya kuma yadda za ku sa kuɗin yanzu. Bayan ka na nuna muku wannan hanya ita ce ta farko wacce za ka iya funding, to akwai hanya ta biyu wanda za ka zo nan gurin, gashi nan inda aka saka add fund, sai kai clicking akan add fund kamar da kuke gani, shi ma zai ƙara kawo ka nan. To wa'annan da su ne hanyoyi. To yanzu bara mu je kai tsaye domin mu saka kuɗi ku gani yadda abin zai kasance. Yanzu misali kun ga kamar da kuke gani, ga account nan ta wato ainihin Moniepoint, za mu ɗauke ta mu gwada muku ku ga yadda za ka yi funding ɗin kuɗin a cikin shi wannan application ɗin. Kun ga mun yi kwafi wannan account number, sai mu koma. Idan muka sa, sai mu koma home. Idan muka saka kuɗi a cikin wannan account ɗin, to a nan gurin za ka ga kuɗin mu ya sauka. To kamar yadda kuke gani yanzu dai, kuna gani muna da balance zero. To saboda haka za mu kulle, sai mu je mu yi transfer a ta bankin mu kenan, sai mu saka kuɗi a cikin shi wannan account ɗin domin mu koya muku yadda abun yake. Bara mu koma yanzu kamar yadda kuke gani, za mu je mu yi transfer shi wannan kuɗi zuwa wannan account ɗin domin ku ga yadda tsarin yake kamar yadda kuke gani yanzu. Tun da kuɗi ya riga da ya tafi, sai mu koma account ɗinmu na Sharifawa Data kamar yadda kuke gani. To kun ga yanzu an ɗauki kuɗi, gashi nan sun yi mana wato ainihin a message kenan, a gashi nan 1000 to Sharifawa Data. To kun ga kuɗi ya shiga. So yanzu gashi mun dawo zuwa cikin site ɗinmu na Sharifawa Data, wanda kuɗi ya riga da ya sauka yanzu. So kamar da kuke gani yanzu a mun yi transfer kuɗi daga bankin mu zuwa shi wannan application na Sharifawa Data domin mu koya muku yadda abubuwan za su kasance. To yanzu in ka tura kuɗi, ka fita daga application ɗin ka dawo, Insha Allah kana danna nan gurin, alamar nan gurin, za ka ga cewa alamar ga kuɗi nan ya zo. Dama kamar yadda muka nuna muku mun turo 1,000, akwai cajin ₦50 duk transaction ɗin da ka yi musu. In ma baka fahimci wani abun ba, akwai group WhatsApp da za mu buɗe wanda duk wani complaint da kake da shi za mu maka, za ka iya mana magana ta nan, sai mu maka bayani. Sannan kuma za mu ƙara account number wanda za ku iya dinga turo mana a manually, wanda idan ka turo sai ka tura da wato ainihin receipt, sai mu maka funding da kanmu, saboda wataran ana iya samun yanayin matsalar service. Akwai account number da za mu ƙara, akwai misali akwai su Opay, akwai kamar Kuda da su GT Bank, duk za mu ƙara wanda za mu saka muku a group, wanda mutum zai iya ɗauka ya tura, yana tura sai ya mana magana kawai, sai mu masa funding directly, saboda su wannan a automatic ɗin wataran ana iya samun jinkirin yanayin network ɗin da muke ciki wanda kowa ya sani. To amma dai yanzu gashi muna turowa ya zo, masha Allah. So yanzu kamar da kuke gani a nan gurin, zaka iya rufe kayanka bayan ka sa. A kamar da na gaya muku, yanzu kuɗi ya shigo. So kamar da na gaya muku, a shi wannan tsarin bara mu shiga ɗaya bayan ɗaya mu nuna muku kowanne yadda yake. Yanzu za mu fara da nan airtime kenan. Kamar da kuke gani, sai mu clicking akan airtime. Idan muka yi clicking akan airtime, za mu ɗan jira kaɗan zai buɗe mana. So daga nan gurin sai kai selecting ɗin network da kake so ka dinga sakawa mutane. Misali kana so ka dinga sakawa mutane kati ne, sai kai clicking a nan gurin. Idan MTN kake so, sai kai clicking akan MTN. A select type sai kai clicking BTU, sai kai selecting phone number, misali sai ka sa 07060774679. Kuma wani abun ƙarin wato ainihin burgewa ga wannan site namu shine idan kana saka number, idan MTN ce kana saka, sai ce maka eh, wannan number MTN ce. So misali kun ga yanzu mun saka, wato ainihin mun gama saka number mu ta danna akan amount. Misali za mu sa a ₦100 kenan. Idan muka saka a ₦100, kun ga za a saran mana shi akan 99. Kana da riban ₦1 a ɓangaren abin da ya shafi kati kenan. Yanzu bara mu gwada sawa ku gani. Kun ga yanzu mun saka komai, mun saka komai, mun saka namba. Yanzu bara mu gwada sawa ku gani. Buy airtime, kamar da kuke gani, sai mu saka yes, sai mu saka pin ɗinmu wanda muka sai muku a baya. Akwai pin na transaction wanda za a dinga tambayar ka at the last abin da za ka yi. Misali gashi nan, sai mu saka. Idan muka sa, sai mu danna akan continue, zai yi processing daga ƙasa kamar yadda kuke gani. In yi processing, idan ya yi zai nuna mana successfully. Yanzu muna jira ne. So kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan sharp sharp a transaction successfully a MTN airtime purchase for phone number 07060774679. Kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da ya shafi ɓangaren wato ainihin Airtel. To ba kun ga gashi nan ma ya zo, gashi nan har ya zo. Kamar yadda kuke gani, gashi nan har ya zo, ga message nan. So sai kuma mu koma ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin data. Kamar yadda kuke gani, yanzu mun gwada muku abin da ya shafi ɓangaren Airtel. Za ku ga gashi kuɗin ya ragu a 851 daga sama kenan. So yanzu bayan mun gama mun koya muku abin da ya shafi ɓangaren airtime kenan, sai kuma ɓangaren abin da ya shafi data, wanda a nan ne mutum zai fi mai da hankali, saboda a nan gaskiya ana samun riba ƙwarai da gaske sosai da sosai in dai ka tsaya ka mai da hankali. Kamar da na bayani, zan maka flyer kyauta idan ka tsara price ɗinka. Yanzu misali kamar da kuke gani, za mu shiga ɓangaren abin da ya shafi data. Muka shiga ɓangaren abin da ya shafi data, daga nan gurin akwai abin da ake kira da suna a select network, sai mu clicking. A MTN ne, Airtel ne, Glo ne, Nine Mobile ne, duk wanda kake da buƙata. Bara mu fara da abin da ya shafi MTN. Muka clicking akan MTN, sai ka sa data type, sai kai clicking. Akwai SME, akwai gifting, akwai corporate. Misali bara mu danna akan SME. Muka danna akan SME, sai mu clicking akan plan. Kamar da na gaya muku, muna sayar da data ta MTN SME akan ₦220 1 gig, 2 gig muna sayarwa akan ₦440, 3 gig muna sayarwa akan 660, 5 gig muna sayarwa akan 1,100, 10 gig muna sayarwa akan 2,230. Wannan shine yadda muke sayar da datan mu. Kamar da kuka sani, a yawanci a mutane ana tura musu data, irin masu business ɗin data ɗin nan. Kamar da na gaya muku, wannan tsari ne wanda za ka yi amfani da shi ka samu riba daidai gwargwado. Kun ga yanzu muna sayar da SME 1 gig akan ₦220, kuma yawanci ana sayarwa ne a ₦300. Ka ƙara wa mutum ₦80, kana da riban ₦80. In ka sayarwa da mutum 1 gig akan ₦300, kai wanda za ka dinga sara a nan kenan. Duk 1 gig kana da riban ₦80.
Ba kana zaune, in Allah ya taimaka an maka flyer nan, an maka tsari, ka sa a WhatsApp kana tallatawa, za ka samu customer. So wannan shine abin da ya shafi ɓangaren MTN SME. Ko kuma za ka iya selecting akan gifting a wanda kake da buƙata, duk za ka iya selecting, ko kuma corporate da sauransu, duk gashi nan. Zaka in ka shiga za ka ga farashin yadda abubuwan suke kamar da kuke gani. So amma yanzu za mu gwada akan abin da ya shafi SME ne domin mu gwada muku yadda abin yake. Sai mu danna akan gashi nan 1 gig, za mu sa 1 gig, sai mu clicking. Kamar da kuke gani, sai mu saka phone number kuma wacce za a tura kenan. Misali 07060774679. Misali idan mun saka, gashi nan ya nuna mana identify network MTN. Gashi nan ya nuna mana cewa za a sai mana da wannan data akan 220 kamar da kuke gani, gashi nan. Bayan ka gama sawa, gashi nan select network, a nan ka sa MTN SME 1 gig, ga number waya nan ka sa. Bayan ka gama komai, sai ka click akan buy data, zai kawo ka nan, sai ka danna akan yes, sai ka saka transaction pin ɗinka na ƙarshe, sai ka danna akan continue, sai ka ɗan jira. Wannan muna gwada muku ne domin ku gane yadda abin yake. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, za mu buɗe group WhatsApp domin wata tambaya ko wani abin da mutum bai gane ba. Amma ina kira ga mutum ya tsaya ya kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ya fahimci inda aka dosa yadda ya kamata, ya fahimci komai. Wannan muna gwada muku ne abin da mutum bai gane ba. To kun ga gashi nan har ta zo daga sama, "You have received 1 gigabyte data from", gashi nan. To wannan shine yadda tsarin ya shiga. Receipt na zaka iya screenshot na iya nan gurin kenan, iya nan gurin, sai ka tura mutum in ka tura masa. Sannan site ɗin namu ba yaban kai ba, da an tura sharp sharp yake tafiya, ba wani ɓata lokaci kamar da kuke gani. So yanzu abin da zai kasance, sai kuma mu koma bayan mu nuna muku sauran abubuwan da ya tace, ko kuma mu sa muku, mu gwada muku abin da ya shafi a ɓangaren MTN, a Airtel kenan. Za mu gwada muku akan abin da ya shafi namba ta Airtel, yadda ake sa data. Dama na muku bayanin cewa muna sayar da MTN akan abin da ya shafi 1 gig SME 220, sannan kuma muna sai da wato MT a Airtel akan 240, wanda shi corporate ne. Yanzu bara mu koma sai mu nuna muku ɓangaren abin da ya shafi shi kuma Airtel kamar da kuke gani. Kada ku manta kuma ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za mu ƙara koma ɓangaren abin da ya shafi data domin mu gwada muku abin da ya shafi ɓangaren Airtel, wanda shi ɓangaren Airtel muna da corporate ne, shi wanda ake kira da suna CG kenan, shine corporate. So idan muka zo nan, sai mu ƙara dannawa akan network, select network. Yanzu za mu gwada ne akan Airtel, sai mun clicking akan Airtel, sai kuma data type, wanda na gaya muku shi ɓangaren Airtel corporate ne yake aiki a namu CG kenan. Sai mu danna akan corporate, sai kuma mu danna akan select plan, wanda gashi nan corporate ɗinmu na gaya muku muna sayarwa akan 240 ne, wanda kowa ya riga sani yawanci idan masu turi ne suna sayarwa akan 1 gig akan Airtel, suna sayarwa akan 300 ko kuma 350. Kaga idan ka sayar akan 300, kana da wajen riban naira 60. Idan ka sayar akan 250, 350, kana da wajen riban naira 90. To wannan dai duk dama ce, ko kuma in ce opportunity ne, wanda kana zaune za ka yi amfani da wayarka ka samu na sa kati da sauransu. To yanzu za mu clicking akan 1 gig na wato ainihin Airtel, shi ma mu gwada muku yadda yake aiki. Misali yanzu gashi nan, sai kuma mu saka number waya kamar da kuke gani, gashi nan ta Airtel 081, kun gani, 25 11, sai 58, sai 05. Kamar da kuke gani gashi nan. Kuma wani abun burgewa da wannan site ɗin, in ka saka number MTN, zai nuna maka, ya ce maka nan a identify network gashi Airtel ne, ko kuma ya ce ma identify network MTN ne, ko kuma ya ce ma identify network Glo ne, ko kuma ya ce ma identify network Etisalat ne. Kaga ba sai ka tsaya kana tambayar wai mutum Airtel ne ko MTN ne zaka sa mai data ba. A'a, kana zuwa kana sawa kawai. Idan ba MTN ba ne, zai ce maka ba MTN ba ne ba, sai ka goge, sai ka selecting din MTN a nan. Idan ka saka, idan ba MTN ba ne, zai ce maka ba MTN ba ne ba, sai ka goge ka saka Airtel a nan ko ka canja. To shikenan, wannan shine wani abun burgewa da shi wannan site din, ba sai ka tsaya kana tambayar mutum wai MTN ne line naka ko Glo ne ko Etisalat ne da sauransu. To kamar da kuke gani, yanzu mun saita, mun sa komai, mun sa a network, mun sa data type wanda na gaya muku corporate, wanda ake kira da suna CG.
Ko kuma a gashi nan kuma bangaren data plan mun sa 1 gig da sauransu. Mun gama, sai mu clicking akan buy data. Zai kawo ka nan, sai ka danna akan wato ainihin continue. Daga nan gurin sai ka saka transaction pin ɗinka wanda ka saita tun a farko. Yanzu gashi nan za mu saka, sai ka clicking akan continue, wanda shi ma zai tafi Airtel da kuka kamar da kuke gani yana processing ne. Bayan ya gama, zai tafi directly zuwa number da aka ba mu. Gashi nan mu saka. Wannan muna gwaggwada muku yadda abubuwan suke ne. To kun ga kamar yadda kuke gani, shi ma gashi nan Airtel ya tafi directly, ba layin ba a cikin wayan mu. Da za ku ga wato ainihin message kamar na ɗazu wani muka sakawa muka gwada da shi. To wannan shine yadda abin yake. Sai kai wa mutum screenshot ɗin iya nan gurin, iya nan gurin, sai ka tura masa. So wannan shine yadda abubuwan suke a ɓangaren abin da ya shafi sa data kenan. Akwai su, bara mu koma mu nuna muku. Akwai su a Glo ne, Etisalat ne da dai sauransu. Kun gani, akwai su a Glo ne, Nine Mobile ne dai da sauransu. To shi wannan shine dai abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin data kenan. Na nuna muku na airtime za ka yi wa mutum recharge card, na nuna muku abin da ya shafi data. Sai kuma ɓangare na ƙasa, wannan ɓangaren kenan. Wannan shine abin da ya shafi cable TV wanda na gaya muku, shine DSTV, Go TV, StarTimes da dai sauransu. Wannan shine ɓangaren zaka yi sa ka dudduba, zaka tsaya ka ƙara dudduba kama ka ga yadda abubuwan suke. To wannan shine dai. Sai kuma abin da ya shafi electricity, ɓangaren saka in kuna da mita, ɓangaren saka wato ainihin katin wuta kenan na mita da ake sakawa. A gashi nan, gashi nan a Kano kake, KEDCO ne za ka yi amfani da shi. Za ka providing ɗin wato ainihin Kano Electricity. In ka saka, za ka saka mita prepaid, za ka saka phone number ka, sai ka saka kuma wato ainihin amount to pay, za ka saka kuma meter number da sauransu. In ka gama, za ka continue. Duk dai yadda abin yake. Za ka fara, in za ka sai bill ɗin mita na KEDCO Electricity, daga 1,000 ake fara siya kamar yadda kuke gani. To wannan shine dai abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi a mita kenan. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin abu na gaba wanda yake exam pin, wanda in WAEC ta fito ko NECO ta fito, za ka shiga ka siya. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi transaction, yadda za ka dinga ganin a transaction ɗin da ka yi. Misali, kun ga yanzu ya nuna mana transaction ɗin da muka yi. Yanzu mun sa data ta Airtel guda ɗaya, gashi nan 240. Mun saka data guda ta MTN, gashi nan 220 da sauransu. Gashi nan mun saka Airtel shi ma duk gashi nan. Sannan kuma mun yi funding ɗin 1,000. Duk za ta nuna maka duk abubuwan da kake yi, za ta dinga nuna maka. Shine abin da yake a ɓangaren transaction. So sai kuma abin da ya shafi ɓangaren wato ainihin a add funding wanda na nuna muku a baya. A nan ne zaka danna, zaka ga wannan account number ɗin, ka tura kuɗin ka zuwa cikin bankin ka. Na gaya muku akwai Wema Bank, akwai Sterling Bank, akwai Fidelity, sannan kuma akwai Moniepoint. Amma ina shawartar mutum in zai amfani ya dinga amfani da Wema Bank ko kuma Moniepoint, saboda kuma yanayin service, ko da ka sa bai je ba, zaka iya yin amfani da wato ainihin manual funding wanda na nuna muku. Za ka je ka duba ɓangaren OPay. Misali, bari an ƙara nuna muku domin ku ƙara gane yadda abin yake. In ka danna akan add funding ɗin nan, gashi nan daga sama an sa manual, za ka yi clicking akai, sai ka yi amfani da wannan account number ɗin. Gashi nan sunana, ga account number nan, sai ka tura a OPay. Sai ka mun magana ta WhatsApp, ka tura min receipt, ka ce ka yi funding, kana so a sa maka a wallet ɗinka, wanda sharp sharp za mu saka maka. Sannan kuma za mu buɗe group WhatsApp kamar da na bayani. Za mu ƙara account number, za mu saka OPay ne, za mu saka Kuda Bank ne, za mu saka GT Bank da sauransu, saboda manual funding, saboda can automatic ɗin za a iya samun matsalar service da sauransu. In ka gwada ka ga bai ba, sai kawai ka sa mana a manual funding direct, wanda zan saka a WhatsApp group wanda kowa zai gani insha Allah. To sai mu koma kuma baya. To wannan dai shine ina tunanin abin da ya shafi shi a wannan abin da ya shafi a shi wannan website, ko kuma in ce application na Sharifawa Data. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi contact us, wanda nan gurin shi a menu ne, wanda in ka danna zai mai da kai menu kamar da kuke gani, zai kawo ka nan. Duk dai abin da yake a interface ɗin dai shine a nan again. Sai kuma ɓangaren profile, gashi nan zaka shiga ka ga details ɗinka da komai da komai da ka sassaka. Misali, ba za mu clicking, kun gani a name ɗin, email ɗinka, number waya da ka sa, state ɗinka, ga kuma referral code ɗin da na nuna muku. In zaka ba wani ya register, zaka yi clicking ka bashi. Idan kuma a Play Store zai je ya ɗauko, zaka je ka gaya masa cewa a ya je ya saka Sharifawa Data, zai je ya ɗauko shi a Play Store insha Allah. Yana nan a Play Store, za ku ga alamar logon mu ne A jikin wannan wato ainihin icon na shi wannan logon. Sai kuma na ɓangaren abin da ya shafi airtime, wanda kamar shortcut ne da sauransu. Sai kuma ɓangaren da ya shafi in zaka tuntuɓe mu kenan, wa ma'ana WhatsApp kenan, sai kai clicking akan abin da ya shafi WhatsApp kamar da kuke gani. Idan kai clicking akan icon na WhatsApp, zai kawo ka nan. Ga lambar wayar mu nan wacce za ka iya kiran mu, ga kuma email ɗinmu nan, za ka iya mana message. Sannan kuma ga ɓangaren abin da ya shafi WhatsApp. Sannan kuma nan za ka iya amfani da shi wajen yi mana message ko wani complain, directly zai tafi zuwa wato ainihin email ɗinmu. Wannan shine abin da ya shafi dai wannan application ɗin na Sharifawa Data. Wanda bai gane wani abun ba zai iya min magana ta WhatsApp, wanda zan saka number WhatsApp ita. Wasu kuma na san dama suna da ita already. Sannan kuma za mu buɗe group, za mu ƙara hanyoyin payment na manual funding kamar su OPay, Kuda Bank, GT da sauransu, wanda za ka iya mana manual. Wanda bai gane wani abun ba zai iya contacting ɗin mu through wannan number da muka saka, ga ta nan, 07060774679. In ba gano wani abu ba ko kana so ka tambayi wani abu, za mu maka bayani. Sannan kamar da na ce, na yi alkawarin duk wanda ya rijista da site ɗinmu zai fara business ɗin data, za mu masa abin da ake kira da suna flyer kyauta. Wasu ba su san meye flyer ba, bara nuna muku wadda muka yi wa sauran kwastomominmu. Kamar da kuke gani, gashi wannan flyer ce da muka yi wa customers ɗinmu. Gashi nan misali, za mu maka irin wannan flyers ɗin kai ma kyauta idan ka ba mu wato ainihin details ɗinka kamar da kake so tsarin ka ya kasance. So mu ma za mu maka wato ainihin abin da ake kira da suna flyer, wacce za ka yi amfani da ita wajen wato ainihin yin business ko kuma sana'ar data. Wannan shine tsarin mu. Insha Allah duk wanda ya rajista da mu, za mu masa wannan tsarin flyer kyauta, ba sai ya ba mu kuɗi ba, za mu masa ita kyauta kamar da kuke gani. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan abin da ya shafi shi wannan site namu a mai suna Sharifawa Data. To wannan dai shine akan abin da ya shafi wannan site ɗin. Ga wanda wannan ne zuwan sa na farko kuma, ya daure danna mana subscribe, sai danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yaƙuri, bidiyon ya yi ɗan tsayi ne. Dalilin da yasa saboda kowa ya fahimci inda aka dosa, ya fahimci kuma inda duniya ta sa gaba. Yanzu haka business ya koma duk yawanci online. Kuma kamar yadda kuka sani, harkar data nan harka ce wacce data yanzu ta zama dole sai da ita ake abubuwa, musamman ɓangaren harkar business. Saboda haka mutane suna da matuƙar buƙatar ta. Kana da gida kana kwance, za ka yi posting ɗin flyer ka a WhatsApp ɗinka ko ka sa a Facebook da sauransu, mutane za su dinga cewa "Turo mun, turo mun." Kai ma sai ka saka kuma price ɗin data taka ya ɗan yi sauƙi, yadda mutane, tunda kai ma kana samu da sauƙin, yadda mutane za su samu su ma su wato ainihin a ƙaru da su amfana. To wannan dai shine yadda tsarin namu yake. Kun gani, za mu maka flyer kyauta kamar da kuke gani. Duk wannan flyers ne wanda muka yi wa customer ɗinmu. Kai ma in kana da buƙata, za ka mana magana a WhatsApp ɗinmu kamar da na bayani. Za ka iya samu akan 07060774679 domin a maka flyer ka idan ka rajista da mu. Mun gode.